Nan za a ci gaba da wasannin Nations League a nahiyar Turai, kuma wasu daga manyan fafatawar Croatia da Portugal da na Poland da Scotland. Portugal ce ta ɗaya rukunin farko da maki 13 bayan wasa biyar, sai Croatia ta biyu da maki 7, Poland da Scotland kowace tana da maki 4. Da gumurzun rukuni na huɗu tsakanin Serbia da Denmark da na Spaniya da za ta karɓa kuncin Switzerland. Spaniya ce ta ɗaya a rukuni na huɗu da maki 13 da kuma Denmark mai maki 7. Serbia maki 5 ne da ita da kuma Switzerland mai maki 2. Yau Litinin ɗin nan za a buga wasannin ƙarshe a rukuni a neman shiga gasar kofin Afirka da Morocco za ta karɓa kunci a baɗi. Tuna ga samu wasu da suka kai bante da waɗanda ke fata da waɗanda sai dai su haƙura da gasar baɗin. Idan an jima ne rukunin farko za a ke cire tsakanin Comoros da Madagascar da na Tunisia da Gambia. Rukuni na huɗu kuwa za a kai ruwa rana ne tsakanin Libya da Benin da na Najeriya da Rwanda filin wasa na Godswill Akpabio da ke jihar Akwa Ibom a Najeriya. Cikin watan Satumba Benin ta doke Libya 2-1 da wanda aka tashi ɓaci tsakanin Rwanda da Super Eagles. Tunan Najeriya za ta je Morocco a baɗi bayan haɗa maki 11, sai Benin mai maki 7 da Rwanda mai 5 da kuma Libya mai 4. Haka kuma a yau ɗin nan za a barje gumi a rukuni na shida tsakanin Sudan da Angola da na Ghana da Niger. Cikin watan Satumba suka tashi kunnen doki da ɗaya tsakanin togar Maina da ta Black Stars. Tuna Angola ta kai bante da maki 13, Sudan 7 ne da ita da Niger mai 4 da kuma Ghana mai 3. Tuna dai Ghana ta yi ban kwana da gasar da za a baɗi a Morocco kuma a karan farko tun 2004 da aka yi a Tunisia.
Ta Niger tana da damar da gare ta in ta samu galaba a can wasa da za a yi tsakanin ƙasar Angola da ƙasar Sudan, a ce Angola ta lashe ƙasar Sudan, amma don kunnen doki ma suka ita ma Niger ba ta yi ba.